Ƙasar Accra, mata ne suka fito kan tituna inda suka yi wani tattaki don nuna ƙin amincewarsu da irin cin mutunci da suka ce mata na fuskanta a ƙasashen Afirka ta Yamma. Sun yi haka ne don neman a hukunta masu aikata wannan mummunar aiki. Ga fasarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka Stacy Knott.
A nan masu zanga-zanga ne ke tattaki a Accra, wata alama da ke nuna cewa gangamin #MeToo a turance, wato nima, sannu a hankali yana samun karbuwa. Waɗanda aka ci wa zarafi ko mutuncinsu ko a hannun waɗanda suke wa aikatau suna fitowa tare da bayyana ƙarara sunayen waɗanda suka yi musu wannan cin zarafi. A wani gefen kuma ana tuhumar hukumomi da ƙin ɗaukan lamarin kare mutuncin matan Ghana da muhimmanci. Wacce ta shirya wannan zanga-zangar, Eugenia Bafo Banko, ta ce ta shirya wannan tattaki ne da nufin jawo hankalin hukumomi kan wannan al'amari da ya auku.
The average Ghanaian woman is
An tilastawa mata da dama a Ghana rayuwa tare da mutanen da suke cin zarafinsu, fuskantar jami'an 'yan sanda ko masu shari'a ba tare da samun wani tallafi daga wurinsu ba, da dogari a cikin unguwanninsu da ma sauran mutane. Saboda haka muna da jan aiki a gabanmu, amma abin da ake buƙata shine a ɗauki matakin farko, kuma a dalilin haka ne ya sa muka fito.
An yi amfani da kafafen sadarwa ne wajen yin shelar wannan gangami, wanda ta kasance babbar kafar da aka dogaro da akai na isar da saƙon wannan gangami.
Na fito ne domin nuna kyamar da nake yi akan cin zarafin mata. A ganina abu ne mai mahimmanci. Rabin al'ummar Ghana mata ne, kuma duk da haka mu ake kaiwa irin wannan harin a ko da yaushe.
Ma'aikaciyar rediyo 'yan raji kuma mai yin kishin cin gaban mata, Felicity Nana Nelson, tana yin amfani da damar da Allah ya bata ta aikin da take yi a gidajen rediyo da kuma ɗimbin mabiya da take da su a shafukanta na zumunta wajen bankaɗo masu aikata irin waɗannan aike-aike da kuma nemar wa mata 'yancinsu.
Ina sanya batun mata a kan gaba, wannan shine makasudan abu. Idan wani abu ya taso, sai ya kasance kamar, to, menene ɓangaren mata a nan? Ta yaya batun yake shafar mata? Don haka nake ƙoƙarin kawo batun gaba-gaba.
An karkare tattakin da kunna kandir domin taya waɗanda aka ci zarafinsu ko ta fannin mutuntakarsu ko kuma masu aikatau da nuna goyon baya ga wannan gangami na #MeToo a duk faɗin duniya.